Assalamu alaikum warahmatullahi. Masu kallo, barka da sake saduwar mu. A shiri na baya mun yi magana akan yadda za a yi kai creating ɗin PayPal account, wanda muka yi magana akan hanyoyin da za ka bi kai creating ɗin PayPal account da kuma rabe-rabensa. To a yau za mu je gaba inda za mu yi magana akan waɗannan ababen wanda suka haɗa da na farko za mu yi magana akan yadda za ka yi verifying ɗin shi wannan PayPal account ɗin da ka yi riga kai creating already. Sannan na biyu sai mu zo mu yi magana akan yadda za ka yi deposit zuwa PayPal account ɗin naka. Wanda bayan ka yi deposit kuma sai mu yi magana akan yadda za a yi ka iya withdrawing ɗin wannan kuɗaɗen da ka yi deposit zuwa bankinka. Sannan kuma za mu yi magana akan yadda za a yi kai withdrawing ɗinsa zuwa dollar account ɗinka. Sannan mu zo mu yi magana akan yadda za ka iya withdrawing ɗinsa ta hanyar crypto. Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi. Sai dai kuma kafin mu je gaba, ina son in ɗan yi wani jan hankali. Jan hankalin da zan yi kuwa shine wannan tutorial ɗin da za mu gabatar na yau, ina ga babu kamarsa a YouTube gaskiya. Da wuya ka samu kamarsa. Saboda kusan ilimi ne wanda yawanci mutane suke biyan ɗaruruwan dubunnai ko kuma in ce dubunnai masu yawa domin su koya. To insha Allahu zan yi ƙoƙari in yi bayaninsa a kyauta a nan bidiyon. Da fatan kowa zai amfani da ilimin da ya samu ta hanyar da ta dace. To yanzu ba da wani ɓata lokaci ba, za mu fara magana akan shi yadda za ka yi verifying na PayPal account ɗinka. Inda yanzu ina da wani littafi da na yi riga na yi magana akan PayPal account, yadda ake creating ɗinsa. Don littafin ya ƙunshi abubuwa da dama a cikinsa, wanda wannan shine littafin. Ga shi nan. Wannan shine dai littafin da na wallafa akan PayPal account, yadda za ka yi creating ɗin PayPal account. Yanzu bari mu je ku ga abubuwan da shi littafin ya ƙunsa. Littafin ya ƙunshi abubuwan da suka yi magana akan yadda za a kai creating ɗin PayPal account na ƙasar Lesotho. Sannan kuma da PayPal account na ƙasar Dubai, UAE, Arab Emirates. Sannan ne magana akan yadda za a kai creating ɗin, kai linking ɗinsa da katinka domin verification, sannan kuma da ƙasashen da za ka iya amfani da PayPal ɗinsu. Na yi dai magana akan abubuwa da dama a wannan littafin, to amma gaskiya shi wannan littafin ba zan sake shi a nan ba. To amma ina son mu amfani da shi ne wajen verification na PayPal account, tunda already na yi bayanansa. Don haka zan ɗan ja mu zuwa wasu shafukan wanda suke magana akan shi verification na PayPal account. Yawwa. Abin da kake buƙata wajen verifying ɗin PayPal account ɗinka shine katinka, wato debit card ɗinka, su da shi ake verifying ɗin PayPal account. To abin da za ka yi na farko shine ya kasance ka linking ɗin katinka. Idan ka yi linking ɗin katinka, kana zuwa already ta cikin settings za ka ga inda za ka yi linking ɗin katinka, sai ka yi linking ɗinsa. Kana linking ɗinsa, za su turo ma wannan saƙon cewa "Your debit card has been linked." To idan suka turo ma cewa "Your debit card has been linked", za su ɗauki kamar $1 ne, za su ɗauke ta a cikin account ɗinka wanda ka yi linking ɗin wannan katin da shi, wanda bayan sun ɗauki wannan $1 ɗin zuwa kamar 24 hours ko kuma wani ɗan lokaci mai tsayi wanda ya fi haka, zuwa sati ɗaya, za su dama da wannan $1 ɗin. Wani lokacin ma immediately suke dawo da ita. Sannan sai su dama da ita su ce kuma "Your debit card has been confirmed." Sun yi confirming ɗin account ɗin naka kenan, shi wannan account ɗin naka da kai amfani da shi. To idan verification ɗin naka yayi, kusan saƙon da zaka gani shine wannan. Idan ka duba sashen verification na PayPal ɗinka, za ka ga an sa cewa "You are now a verified PayPal user. In addition to increased security of buyer and seller," kaza da kaza dai, duk dai ga surutun nan. To wannan verification ɗin da kai yana nufin account ɗinka is ready to use. To abin da za ka sani shine akwai wani link da za ka iya amfani da shi wajen kai verifying ɗin shi PayPal account ɗin naka. Bari in ƙoƙari in typing ɗin link ɗin.
Yawwa. Wannan shine link ɗin da za ka iya amfani wajen verifying ɗin shi PayPal account ɗin naka. Gashi nan complete tun daga nan zuwa nan. Saboda ba zan samu damar rubuta shi ba, shi yasa na rubuta. To da haka za ku yi typing ɗinsa ba tare da wani space ba. Kuna typing ɗinsa zai kawo ku wannan shafin da yake cewa "You are now verified", idan har account ɗinku ya riga ya zama verified kenan. To wannan kenan. Yanzu sai mu je sashe na biyu, shine yadda ake deposit zuwa PayPal. I'm sorry, a ɓangaren dai shi verification na PayPal ya kamata mu san ba wai da iya debit card ake verification ba. Ana iya verification da bank account. Akwai bank account ɗin Najeriya da dama wanda za ka iya amfani da su wajen verifying, wanda idan kai linking ɗinsu da PayPal, kana linking ɗinsu da PayPal, shikenan account ɗinka zai zama verified. To banda nan wajen za ka yi amfani da international bank account na platforms da suke baka dama ka samu wannan international bank account irin su TransferWise. To za ka yi amfani da su wajen verifying ɗin PayPal account. Kana linking shi kenan zai kasance your account is verified. Saboda TransferWise suna ba da dama ka yi owning ɗin bank account na United States. To su kuma PayPal su ma suna baka dama ka iya linking ɗin bankin ka na United States. Kaga idan ka je TransferWise ka kwafo account number ɗinka na local account number ɗinka na United States dollar, za ka iya ka yi pasting ɗinsa a PayPal. Shikenan ka linking ɗin PayPal account ɗin naka da shi wancan Wise ɗin naka. Shikenan kuma account ɗinka ya zama verified. To ɓangare na biyu shine wanda yanda ake deposit zuwa PayPal. To hanyoyin deposit na zuwa PayPal kala-kala ne, wanda tun da yanzu kusan muna yin sa ne ta hanyar da za ka iya zuwa ka samu PayPal da sauƙi, sannan ka zo ka sayar ko kuma ka yi withdrawing ɗinsa domin ribar ka ta ƙaru. To za mu ɗan yi magana akan hanyoyi daban-daban na deposit a PayPal, wanda a nan ya kamata mu ɗan yi login zuwa PayPal account ɗinmu, in ya so sai mu ga yadda abubuwan suke. To yanzu gashi nan already na riga na yi login ɗin PayPal account ɗin nawa, duk da ba ko ƙwandala yanzu na kwashe kuɗin ciki, yawwa. To akwai hanyoyi da dama na saka kuɗi a PayPal. Na farko za ka iya invoicing. Idan ka tura invoice, wanda ina ga a nan ina da akwai wani invoice da na yi creating, bari mu gani. Invoice kawai kamar kai ka tura mutum bill ne na kuɗi cewa ya biya ka, wanda daga nan zai amfani da wannan link ɗin domin ya biya ka. To ina ga ba ma sai mun buɗe link ɗin ba saboda tsaro. To banda dai ɓangaren shi invoicing, akwai ɓangaren request money, wanda za ka iya request ɗin kuɗi a hannun wani. Idan kai request ɗin kuɗi, shi kuma zai ga link, sai ya bi ta link ɗin ya biya ka. Banda nan wajen akwai hanyar da za ka yi amfani da paypal.me ɗinka ka biya kuɗi, wanda kana shiga nan, bari in shiga ku ga yadda paypal.me ɗin yake. Kuna shiga ɓangaren paypal.me ɗin nan, zai ba ku dama ku yi creating ɗin your personalized link naka na kanka, wanda duk wanda zai biya ka zai iya amfani da shi. Yanzu kun ga suka ce mu "You have already got your link." Already ina da link ɗina wanda duk wanda zai biya da PayPal ina tura mai link ɗin ya biya ni. Wannan shine link ɗin wanda ina sharing ɗinsu, mutum zai iya bi ta link ɗin ya biya ni kuɗi na. To banda wannan akwai tsari na donation, wanda already wannan bana amfani da shi a account ɗina na PayPal, amma za ka yi amfani da wannan tsari na donation domin ka karɓi kuɗi ko kuma ka yi deposit ɗin kuɗi, walau daga kanka ko kuma daga wani. To banda nan sai na gaba shine PayPal checkout. Network ɗina yana ɗan yin slow, shi isa bata gama loading ba, balle in nuna mana checkout na PayPal. To shi kuma PayPal checkout za ka yi amfani ne da shi a website ɗinka domin a misali wanda za su siye da sayarwa a wajenka, wanda za su a misali kana siye da sayarwa, za ka yi amfani da shi. Tunda already wannan shi PayPal account ɗin da muke amfani da shi na ƙasar Dubai ne na register, wanda a bidiyon da ni a baya duk da na yi magana akan yadda za ka yi creating ɗin PayPal account na ƙasar Dubai. To ga ɓangaren sashen checkout ɗin nan na PayPal, bari mu shiga shi kuma mu gansa. To sai dai ba a haƙuri da ni yau, network ɗin a hankula.
Yawwa, gashi nan checkout, wanda za ka yi integrating ɗinsa da website ɗinka. Idan ka yi integrating ɗinsa da website, mutum zai iya amfani da iya ATM card ɗinsa wajen ya saka ma kuɗi. To kaga idan a misali kana so ka yi amfani da katinka domin kai deposit a PayPal, za ka iya zuwa ka saka kuɗi ta wannan link ɗin. Gashi nan dai, bari mu ga pay with, akwai tsarin pay with PayPal, akwai tsarin debit card. Za ka iya karɓan kuɗi daga masu PayPal account ko kuma daga marasa PayPal account, wanda manyan manyan website suna amfani da PayPal checkout. Yanzu bari shiga website ɗina ku ga yadda ni integrating ɗin shi wannan PayPal account ɗin nawa da checkout ɗin PayPal ɗina. Yawwa, to kun ga wannan kusan sana'a ta ce. To ina da portfolio haka, wanda idan a misali za ka biya ni, za ka iya zuwa nan ka kai order. To a misali yanzu, a misali nan za ka iya rubuta kamar order ka. A misali mu ɗauka ina sayar da kamar, me ma zan ce? In ɗauka ina sayar da kamar computers ne haka. Za ka iya zuwa kawai ka rubuta laptop a wajen, abin da za ka siya kenan. Nan wajen sai kuma ka zo ka rubuta amount, iya amount ɗin da kake so ka siya. To kun ga idan already kana son ka yi amfani da katin ka ne ka loda kuɗi a PayPal, za ka iya zuwa nan wajen sai ka rubuta amount ɗin da kake so ka loda. Imagine sai ka loda $100. To kana tsari guda biyu: za ka iya zuwa ka biya direct to PayPal, inda idan kana da PayPal account za ka yi check out. Sannan idan baka da shi, za ka iya clicking ɗin debit card. Bari mu clicking ɗin na debit card ku ga. Idan already ATM card ne da kai, yau gashi nan na clicking ɗin debit card, yanzu zai kawo nan, sai ka sa card number ɗinka, expiry date ɗinsa da CSC, yana nufin wannan CVV ɗin ta baya, ta bayan ATM card ɗinka. Sai kuma ka zo ka sa sunanka da dai wasu informations ɗinka, sannan ka danna pay. Kai na danna pay, zai kawo maka sashen OTP na shi katinka, wanda daga nan wajen kawai zaka je ka loda kuɗi. To banda nan wajen, sai kuma ɗayan ɓangaren shine PayPal checkout, wanda already mun riga, bari in dawo da shi. Yau gashi nan, wanda kana dannawa zai kawo ka inda za ka yi login zuwa account ɗinka na PayPal, wanda daga nan kawai sai ka biya kuɗi. To ga waɗanda suke maganan cewa idan suna son su yi su loda kuɗi domin su yi withdrawing ɗinsa to their bank account, maybe su ci limit ɗin katin su. To irin wannan, wasu na tunanin dole sai ka kasance da PayPal account ƙwaya biyu, da PayPal account, personal account na Najeriya, sannan da na ƙasar waje. To idan har za ka yi wannan tsarin na check out, ba ruwanka da ya kasance kana da shi wannan PayPal account ɗin guda biyu. Za ka yi amfani da PayPal account ɗaya ka yi creating ɗin wani ɗan ƙaramin website wanda ba lallai sai ka biya kuɗi ba. Tunda ni already website ɗin nan siya ne. To ba lallai sai ka wannan ba. Za ka iya amfani da irin website mai Blogspot haka, kawai wani code za su baka daga nan shafin na kana danna choose a way to integrate, za su baka wani code haka a JavaScript yake. Na san ba lallai ba ne ba in dai mai sauraro ya san JavaScript, amma wasu code ne haka wanda za a baka, kawai ka je kaka canza komai a jikinsu, ka je ka pasting a wani shafin na website ɗinka, amma ta ɓangaren code ɗinsa. Kana pasting a nan wajen, zai ma generating ɗin shafin naka, zai yi looking kamar haka, wanda ba zai iya zuwa ya biya ka kuɗi. To kun ga wannan za ka iya bin ta wannan formula, ya kasance ka ɗaura kati ko third party, wanda katin wani, ko kuma ka ɗaura naka, kai check out zuwa PayPal, kuɗi su shiga. To kusan yanzu mun riga mun yi magana akan hanyoyin yin deposit a PayPal. To yanzu kuma za mu yi magana akan yadda za a kai withdrawing ɗin kuɗaɗenka zuwa shi bank account ɗinka. To idan na ce bank account, abin da nake nufi da bank account shine dollar account. Za ka iya withdrawing ɗin kuɗinka zuwa dollar account, amma kuma a nan wajen kusan account ɗin da za mu yi mai da hankali a kai shine TransferWise. Yawwa, to idan kana son kai transferring ɗin kuɗi, mu ɗauka za mu yi wani ɗan ƙaramin lissafi yanzu. A can wajen ka je, kamar a nan wajen ka riga ka yi deposit na $100, ko kuma ka yi amfani da personal PayPal ɗinka na Najeriya ka yi deposit zuwa shi international wannan account ɗinka na Dubai, ka saka mai kamar $100. To instantly kana saka wannan dala 100n, Za su kwashi charges ɗinsu. Yanzu ga wani website nan da za ka yi amfani da shi wajen gane charges ɗin PayPal da suke ɗauka. Yanzu idan $100 ne, ka tafa $100, to kuma account ɗinka na ina ne? Na Dubai ne. Gashi nan kala kala account na ko ina, kuma na dala. To tunda namu na Dubai ne mun sa, kuma kuɗin mu in dollar suke. To abin da za su zara shi ne, idan tunda international transfer ne, kana transfer daga personal account ɗinka na Najeriya ko kuma daga ATM card ɗinka na Najeriya zuwa Dubai, to don haka wannan shine charges 4.4%, sannan kuma za su kwashi $0.3 again. Idan kuma Dubai ne, to Dubai ga abin da za su kwasa. To mu tunda international ne, wannan shine charges ɗin namu. To yanzu $100 a misali aka tura ma, nawa za ka receiving kai a PayPal ɗin naka na Dubai? Abin da wannan receiving shine, bari mu gani. Kun ga duk wanda ya turo ma $100, abin da zai zo hannunka shine $95.3. Kun ga 4.70% ya tafi wajen charges na PayPal. Yawa, to abin da za ka yi receiving kenan. Yanzu bari mu ɗan yi wani ɗan ƙaramin lissafi. Bari mu ga. Kun ga kenan daga ƙarshe abin da zai zo hannunka shine, bari mu sake 95.3 ko? Yawwa, 95.3 shi zai zo hannunka. To a 95.3 ɗin nan, idan za ka yi withdrawing zuwa account ɗinka na TransferWise, shi kuma za su caje ka extra 3%, za su caje ka 3%. To kun ga banda 99.5.3 ɗin, akwai wasu cajin da za su zo hannunka wanda kuɗin ka kafin ya tafi Wise kenan. To yanzu bari mu ga kamar za mu amfani yanzu da wani website shi kuma wanda gashi nan, percentagecalculator.net. A misali, tunda 3% za su caja, bari mu sa 3 a nan, 3% off a cikin nawa kenan? A cikin 95.3 gashi nan. Yanzu bari mu ga gaba ɗaya nawa za mu tashi da shi a TransferWise. Yawwa, kun ga kenan ga abin da za su caja sunan. Kun ga 95.3 za wannan idan muka zara, za a sake zara $2.8 extra banda wannan $4.7 ɗin da aka zara. Kun ga a $100 nawa kenan? Da an zari 4.7 ko? Yanzu kuma an zo a zari wannan adadin 2.859. Kun ga kenan gaba ɗaya nawa charges ɗin nasu zai kasance kenan. Bari mu sa calculator sai mu gani. Yawwa, to yanzu 4 point, yanzu already daga farko muna da, bari mu ga, da farko muna da $100 wanda daga nan ne aka cira mana $4.7, $4.7, sai muka tashi da 95.3, 95.3 wannan kenan ko. To yanzu kuma akwai wata 2.859 da za a cira ta 3% ɗin transfer withdrawing zuwa Wise. Kun ga zai tashi da minus 2.859. Daga ƙarshe kuɗaɗen da za su yi mana raguwa a Wise ɗinmu shine $92. Kun ga $92 kenan. To $92 shi zai mana raguwa. Kun ga yanzu bari mu rubuta shi a nan. 92 point nawa ne ma? Bari mu ga point ɗin. 92.441 1. Yawwa, to mu ɗauka yanzu ATM card ɗinka already sanda kai transaction ana caja kamar 470 per dollar a misali shi ake caja. To kun ga kenan a $100 za a caji nawa kenan? Za a caji 47,000 naira. Yau abinda za a caja kenan, 47,000 naira za a caja. To idan aka caji wannan 47,000 naira ɗin, kai kuma daga ƙarshe ka ƙare da $92.
Gashi nan za ka ƙare da $92.44. To idan suka shiga account ɗinka na Wise, wannan $92 ɗin kana buƙatar kai transfer ɗinsu wani waje. Za ka iya zuwa kai P2P ɗinsu daga Wise, ko kuma ka ce bari ka mai da su zuwa shi crypto.com. To a misali, kafin kai wannan, kai moving ɗinsu zuwa crypto.com, kana buƙatar kai converting ɗin su wannan $92.4 ɗin zuwa euro. Yanzu bari mu converting a nan mu ga $92.4 nawa zai bamu. To kun ga zai bamu €82. Abinda zai bamu kenan €82 shi zai bamu. To idan ya bamu €82, bari mu je mu rubuta shi. Already yanzu muna da $92.441 wanda yake equivalent to, bari mu sake gani, €82.92 kenan, €82.92. Yawwa, to transfer ɗin wannan €82.92 ɗin zuwa Wise, za a yi minus ɗin ina ga 0 zuwa crypto.com, za a yi minus ɗin ina ga 0.28 ne ina ga, amma mu bashi a €0.3. Kun ga kenan nawa ne zai ƙaraso crypto.com ɗin? Bari mu ga 82.92. Bari mu clearing ɗinsa. Ok, €82.92 minus €0.3. Kun ga kenan daga ƙarshe abin da zai zo hannunmu shine €82.6. €82.6 shine zai zo hannunmu a can Wise ɗin, a can crypto.com ɗinmu, wanda daga nan za mu yi amfani da shi mu sayi USDT, wanda kuma na san idan za mu yi amfani da shi mu sayi USDT, wannan €82.92 ɗin za ta ba mu kusan, bari mu ga nawa za ta ba mu a crypto.com. Bari mu ga. 82.6 US, sorry, euro to, za mu amfani da coin ɗin nan na USD coin, USDC. To kusan za mu samu dai ina ga $92, wanda $92 ya danganta da yadda ka je ka same ta a P2P. Idan ka same ta a P2P, bari mu ga, sai ka same ta a P2P a kamar naira, bari mu dinga yi mana document, wanda daga nan za ka samu USDC, USD coin kenan, ko kuma daga baya idan kai convert ɗinsa zuwa USDT za ka tashi da, bari mu bashi USDC, za ka tashi da 92 US dollars, 92 kai. To wannan 92 ɗin na USDC a crypto.com kenan. Idan zaka transfer ɗinta zuwa Binance, akwai charges na 1 USD. Da aka bari mu minus ɗin 1 wanda zai tafi zuwa charges. Kun ga kenan za mu tashi da 91 USDC to, I'm sorry, USDT idan ta je Binance, wanda 91 USDT nan ma Binance ma idan zaka trading ɗinta, na san za ta iya koma kusan 90 point irin 8 ɗin nan, za ta iya koma haka, za ta iya komawa 90.8, amma bari mu bata a 91 ɗin. Da ƙarshe dai a 91 ɗin nan ina ga za mu iya tashi da 90 point haka, 90.9. Kun ga maybe 0.1 ya tafi wajen charges na ɓangaren trade na Binance. To kun ga yanzu wannan shi Abin da ya mana shine abin da ya mana raguwa a cikin $100 ɗin nan da muka yi zuwa Binance. To daga nan wajen za mu je mu yi P2P ɗin wannan. Idan muka yi P2P ɗin ta, maybe ya danganta da yadda ka samu kasuwa. Idan har ka same ta a kamar 980 per dollar, tunda na ga yanzu kasuwar USDT kamar tana armashi, to kun ga kenan daga ƙarshe zai kasance wannan za ka yi multiply, wannan zai multiply by 980. Kun ga kenan 90 times 980 per dollar, mu ga nawa za mu samu. 90 times 9, ah, I'm sorry, wai 980, 580 zan ce. Yawa, 580 per dollar a misali. To zai tashi kenan 90 times 580 per dollar. Ga kenan a nan wajen za mu tashi da 52,000. Yawwa, za mu tashi da 52,200. Yanzu bari mu rubuta, za mu tashi da 52,200 naira. To idan muka tashi da wannan 52,200 naira ɗin, yanzu bari mu yi ɗan wani lissafi. Already da farko idan muka koma baya, za mu ga a nan wajen wannan shine asalin abin da aka caje mu a $100, 41,000 naira. To kun ga yanzu kuma mun tashi da 52,200. Yanzu bari mu cire abin da aka caje mu da farko, 47,000, haka kenan ko. Yanzu bari mu ga nawa ne profit ɗin mu. Yawa, 52,200 minus 47,000 naira. To mun ga profit ɗin mun tashi da a kowace $100 mun tashi da 5,000, haka ne? 5,200 naira kai. Yau to wannan shine profit ɗin da zamu tashi da shi a ƙarshen wannan trade ɗin da PayPal, da katinka zuwa PayPal, sannan zuwa Wise, sannan zuwa crypto.com. To wannan na san kusan lissafin nan wasu sun gane, wasu ba su gane ba, amma ko da ba gane ba, zai iya kasancewa ka sake komawa ka kalli shi ɓangaren lissafin da muka yi. To wannan shine withdrawal zuwa bank account ɗinka. Sai kuma na biyu shine withdrawal zuwa dollar card ɗinka. To akwai dollar cards ɗin da za ka iya linking ɗinsu da shi account ɗinka na PayPal, wanda idan kai linking ɗinsu zuwa account ɗinka na PayPal, za ka iya withdrawing ɗin kuɗinka. Idan kana so ka yi transfer, tunda mun riga mun magana TransferWise, idan kana son ka yi withdrawing zuwa TransferWise, nan za ka zo sai ka danna ɓangaren send money. I'm sorry, ba ɓangaren send money idan zaka tura wani ne, kai ɓangaren transfer money zaka je yi. Saboda wannan bidiyon shi yasa na amfani da system, amma da waya nake amfani wajen transfer kuɗi na zuwa da ya hada-hada zuwa PayPal. Yawwa, to kana zuwa nan wajen, a misali yanzu gashi nan za ku ga na yi linking ɗin prepaid card ɗina da PayPal, sannan kuma na yi linking ɗin shi TransferWise ɗina da PayPal, wanda gashi nan. To idan kuka zo kuna son ku yi linking ɗin bank account, nan za ku zo ku yi linking. Idan kuma kuna so ATM card kuke son ku linking, nan za ku zo ku yi linking. Daga nan wajen kuma a ƙasa nan wajen, ina ga a nan ake ganin ɓangaren idan already kana da balance, to za ka ga ɓangaren withdraw. To amma tun da na riga na yi withdraw ɗin kuɗaɗe na, za ku ga ɓangaren withdraw ɗin bai kawo ba. To dai nan wajen shi ko verifying za ka yi ko wani abu, wannan money page ɗin shi za ka shiga, sai kuma ka biyo ta nan. Idan kuma to your card ne, sai ka zo ka yi linking ɗin katin ka a nan wajen. Yanzu wannan katin da na yi linking zan yi amfani da shi, tunda wannan prepaid card ne na UBA.
Idan kana da dollar account, za ka iya withdrawing zuwa account ɗinka na dala. Daga nan ka san yadda za a yi ka cire dala a prepaid card ɗinka zuwa duk inda ma za ka kai ta, ko a banki za ka cira ko kuma za ka yi wajen 'yan canji. To, idan kuma so kake shi ma ka ga yadda za ka yi withdrawing ɗin PayPal account, kuɗinka daga PayPal account, akwai ɗan ƙaramin bidiyo da na yi, shi ma bari in kunna mana yanzu sai mu ga bidiyon yadda yake. Amma dai duk da dai bidiyon ba wai na yi shi a yaren Hausa bane ba, ya ɗan kwana biyu bidiyon, amma dai zan sa mana, na san insha Allah za mu fahimci yadda bidiyon ya dosa. Amma afuwan shi ne da nake nema shine da yake ba a yaren Hausa yake ba, kuma already transaction ɗin ban yi wani irinsa ba. To yanzu bari mu sa bidiyon.
Hello guys, I'm Yusuf and I've created a PayPal account creation, verification and withdrawal to bank account ebook. So this video is going to be strictly as a proof of withdrawal, and I'm going to withdraw my PayPal funds directly into my bank. So watch as I do it. Now let me enter my browser. I'm using Chrome. So when I enter, since I've already let me log in to my PayPal account. I'm using a UAE PayPal account. That is why you can see this slash AE. So let me log in now. Let me log in once again. It's still loading. This has to do with some network issues. Okay, now it's ready. So I have $26.86 in my PayPal account. So I'm going to withdraw like $26. So let's start. I'll go to the more, the button that says more. We are still struggling for network issues. Okay, now I'll go to transfer funds. Okay, now I'm going to transfer my money from the PayPal account, my PayPal balance of 26 US dollars to my card. Let me enter the amount. The amount will be 26 US dollars. So they say transfer fee, a transaction fee may apply, and this transaction fee is always $5, no matter how much you are going to withdraw, no matter the amount, either small or large, it is still going to be $5. So let me continue now. I'm withdrawing from my PayPal balance to the Visa card, and this is the amount I'm withdrawing, that is $26. So let me proceed. So this is what it says: PayPal balance, from PayPal balance to Visa card, and the transfer amount is 26 US dollars, and my transfer fee is $5. So I'm going to receive $21 in as a whole after they deducted the 5 US dollars transfer fee. And they say the processing time is usually 5 to 7 days, but when you are done with your first transfer, PayPal can send the subsequent transfer within a day or some or few, even few hours sometimes.
And it usually is to be maximum a day or 2 days. Usually is to be few hours, like 3 to 5 hours. So let's proceed by transferring. So this is what PayPal said. Success, $21 has been transferred. And this is my first transfer to this PayPal account. But it doesn't even need to be reviewed. It has already been successfully transferred. So I'm just going to click on done and wait while I receive my alert. So this is now my balance, and this is how easy it is for you to transfer your PayPal funds using the steps I've mentioned in my ebook. And I've already mentioned how you can go through every step in a detailed manner. So thank you for watching this video. Peace.
Yau alhamdulillah. To yanzu dai mun ga yadda ake withdrawing ɗin kuɗi PayPal account zuwa kati. To idan za ka yi withdrawing nan, za ka zo kamar yadda muka magana, ka yi linking ɗin katinka, sannan ka yi withdrawing ɗin dollar account ɗinka. Katin da za ka nema wajen linking shine prepaid card na Africard ake ce mai, wanda yake International High na UBA, da shi ake amfani. Banda shi akwai katin dai bankuna da yawa da suke yi, wanda a wannan zan bari mu ɗan je mu ɗan ƙara yin research. Yawwa, ya kasance kowa ya je research akan bankin da zai iya barin sa withdrawing to his card. Amma dai idan na riga na faɗa mana guda ɗaya, sannan idan kuma to your bank ne, shi ma na riga na gaya mana guda ɗaya wanda yake TransferWise. To yanzu idan muka dawo kan bidiyon, zamu ga mun yi magana akan yadda ake verification na PayPal, mun yi magana akan yadda ake deposit zuwa PayPal, sannan muka yi magana akan yadda ake withdrawal zuwa bank account, sannan muka yi magana akan yadda ake withdrawal zuwa dollar card. Sannan yanzu kuma na ƙarshe wanda za mu yi magana akai shine yadda ake withdrawal zuwa crypto. Akwai PayPal account, idan za ka sai crypto da shi, ana shan wahala wajen sayan crypto da shi, saboda mutane ba sa appreciating ɗin irin dalar da ka zo da ita ta PayPal, saboda yanayin charges ɗinsu da kuma su me za su samu. Kowa yana duba abin da zai samu ne a wannan kasuwar. To idan kana so ya kasance ka yi withdrawing ɗin kuɗinka zuwa crypto na PayPal, akwai website da za ka yi amfani da su na canji. Na farko za mu yi maganar wani website ne wanda na crypto ne, ana gashi nan, bari mu shiga cikinsa. Shine wannan platform ne na P2P na crypto. Kana shiga Paxful, ka yi rijista da su, kana rijista da su, za ku ga a nan wajen ga wasu sellers ɗinsu nan da na tantance based on payment method, wanda za su iya karɓan PayPal ka tura musu ko kuma su su turo ma kuɗin PayPal. To na farko ga wannan nan, kun ga yana siya akan kowace dala ɗaya ta USDT, za ka ba shi 1.17 US dollar na PayPal. Sannan fa kar ku manta, wannan kuɗin da za ka ba shi na PayPal, kai za ka ɗauki nauyin charges ɗin da PayPal za su yi mai. Wanda aka tura kuɗi, recipient shine receiver kenan ko, shi yake karɓa, shi yake biyan kamar charges na PayPal haka, ba wai sender ba. Wannan akasin kamar yadda muka sani yadda bank account yake amfani ko kuma wasu transaction na crypto yadda suke, ya kasance kai da zaka tura kai zaka biya kuɗi, amma su a nan a'a, wanda zai biya shi zai, wanda zai tura ba shi zai biya kuɗi ba, shi wanda aka tura shi zai biya kuɗi. To da haka dole sai ka lissafa ka ga nawa ya kamata su caje shi wanda zaka tura kuɗin. To kun ga kenan a nan wajen amfanin wannan PayPal fee calculator ɗin ta zo kenan. Ga website ɗin, wannan shine sellcalc.com. Kana zuwa ta nan wajen, a nan wajen zaka je ka yi lissafi ka ga cewa idan ka tura wannan gayan a misali $100, zai receive ɗin 95 point something dollars, wanda daga nan wajen ka san sai ka tura mai, ka san abin da zaka yi expecting in return. To kusan haka P2P yake. To shi yasa idan zaka yi P2P ɗin shi wannan PayPal funds ɗin naka, to kusan zaka iya samun faɗuwa. Shi yasa muka fi so kawai ka linking to your bank account ko kuma to your card, ka withdraw ɗin kuɗinka, a nan riba take.
Sannan banda nan, za ka iya withdrawing ɗin PayPal account ɗinka ta hanyar wannan website ɗin, wato Pexbank, gashi na ng.pexbank.com. Wannan website ɗin ina amfani da shi, ina ga kusan na kai shekara 2 ne ko 3. Ina ga tun 20, bari mu ga, gashi nan na yi rijista tun 2019 nake amfani da platform ɗin nan. Kuma platform ɗin na Najeriya ne. Za ka iya zuwa, kamar shi platform ɗin kamar escrow ne, za su baka dama ya kasance wanda ya zo siyan dala ta USDT ko ma har crypto da ana samu a nan. To duk wanda ya zo siya, za ka iya siyar mai ko kuma kai ka siya. To wannan ma wata opportunity ne da za ka iya arbitrage tsakanin PayPal funds, za ka iya siya kuma za ka iya sayarwa. Yanzu bari mu duba mu ga a wannan website ɗin da a tsawon kusan lokacin nan da na ina amfani da shi, ina ga, bari mu ga, duk da ba na amfani ne sosai ba, na yi transaction wanda ya kai na 414,200. Wannan shine gaba ɗaya kuɗaɗen da na cira daga shi wannan website ɗin. To banda shi wannan website ɗin, akwai wani website wanda ake ce mai ashirin.com. Ko da yake bari mu gama da wannan website ɗin tukuna. Idan ka zo nan a website ɗin, za ku ga suna karɓar to FX, e-currency da sauransu. To yanzu bari mu je ku ga farashin da ake sayar da PayPal funds a nan. Idan a misali kana so ya kasance ka yi arbitrage tsakanin siye da sayarwa na PayPal funds, idan kana son ka zama kamar ɗan canji kenan na PayPal funds, za ka zo na wajen, ga currencies da dama suna karɓa na platform da dama da ya haɗa da irin su Cash App da su Payoneer, duk za ku ga ana deal da su a nan wajen. To banda wannan akwai, bari mu ga, akwai PayPal ɗin tamu, wanda yanzu kun ga wannan yana sayar da $350 akan, okay, zuwa $400. Kuma wannan shine rate ɗin nasa, wato 520 per dollar. To idan ka sai wannan a 520 per dollar, ina ga ko riba ka za ta fito idan haka kai ta Wise kai komai, riba ka ba ta fito ba. Don haka idan kana son riba ta fito sosai, sai dai ya kasance idan ka sai na kamar 510 per dollar. Yanzu kun gane shi kuma $100, $200 zai sai mu akan $500. To yanzu wannan idan ka sai a hannunsa, za ka iya zuwa ka sayar kuma ka samu riba. Ribar da za ka samu za ta iya kai, ina ga, ta 3000 a dai lissafin da ne. To amma kun san sai mutum ya zauna ya sake lissafin nasa da kansa kenan. To kusan idan har kana so ka arbitrage da PayPal funds a wannan website ɗin, ka siya ka je ka yi withdrawing to your Wise, to sai dai gaskiya ka siya a ƙasa da 510 per dollar. In ka siya akan 510 per dollar, bai fi ka tsayar da 900 ba a lissafin da ne a jiya, idan har ka sai da USDT ɗinka a matsayin 580. To haka zalika, idan a misali hanyoyin can suka gagara wajen cire kuɗinka na PayPal, za ka iya zuwa kawai ka sayarwa da wani. Idan za ka sayarwa da wani, za ka iya zuwa wani website ɗin ka sayar. Ga sunan website ɗin nan, shine ng.pexbank.com. To banda shi akwai wani website wanda shi ma nake amfani da shi a na withdrawing ɗin kuɗina na PayPal. Ga shi nan, shine ashirin.com, ashirin dai ta Hausa, yawwa. To ashirin.com ɗin nan suna da abin da na manta in faɗa shine su wannan ng.pexbank.com ɗin suna da nasu charges ɗin, wanda ina ga a $100 za su zari kamar 15 ko kuma 1000 idan kai zaka sayar kenan. To idan kai zaka siya, ba san nawa suke caja ba. To banda nan wajen, sai ga ashirin.com nan wanda zaka iya zuwa su ma ka kai withdrawing ɗin kuɗaɗen ka na PayPal. Gashi nan zaka iya withdrawing ɗin PayPal, suna sayan PayPal funds. Yawwa, banda ashirin.com ɗin nan akwai irin su VPT, wato Virtual PayPal Terminal, wanda sanda ina amfani da su kusan Virtual PayPal Terminal shine sunan website ɗin. To amma yanzu sun canza sunan, ban san wane suna suka mai da shi daga Virtual PayPal Terminal ba. To bari mu ga yanzu idan za mu yi revisiting ɗin abubuwan da za mu yi a yau. Kusan ina ga mun gama magana, wanda a ƙarshe muka magana yadda za a kai withdrawing ɗin PayPal funds ɗinka zuwa crypto. Sannan kuma abin da ya kamata mu ƙara sani shine su PayPal za ka iya amfani da shi a website domin kai sayayya, wanda ya haɗa daidai da Jumia na nan Najeriya, za ka iya amfani da PayPal account ɗinka kai sayayya a can. To amma matsalar ita ce, idan za ka yi amfani da PayPal funds ɗinka domin sayayya a Jumia, to kusan ribar kusan a faɗuwa kake.
To da haka sahihiyar hanyar withdrawing ɗin kuɗaɗenka na PayPal shine kai amfani da wannan hanyoyin biyu da muka faɗa, na card ko kuma na bank. Su ne sahihiyar hanyar da za ka yi amfani da su domin ya kasance a cuce ka ba, kai ma baka cuta ba wajen transaction na PayPal ɗinka. To sannan kuma wannan lissafin da muka yi na PayPal, to ba lalle wai ya zama actual lissafi ba, saboda ta iya akwai wasu ɗan akwai inda na ɓata da sauransu, inda muka lissafi profit ɗin 5000 zai fito, ko da bai fito ba zai iya yin ƙasa da haka. Yanzu idan muka ga kamar last transaction ɗin da ni na PayPal, ina ga last transaction da ni na PayPal kusan gashi nan, na withdraw ne zuwa bank, zuwa Wise, ina ne withdraw $15 on 'yan kwanaki da suka wuce. To kusan banda nan wajen, ya kamata mu san cewa PayPal suna da is very risky amfani da PayPal, saboda a koda yaushe za su iya kulle ma account ɗinka ko kuma su limiting ɗinsa, su ce sai ka ba su document. To wannan shine gagarumin matsalar PayPal account. Amma idan za ka bi wasu ƙa'idoji wanda na san na lissafa wannan ƙa'idojin a wancan bidiyon na farko da na yi magana akan yadda za ka yi creating ɗin PayPal account, wanda ga wanda bai kalli wancan ba zai iya zuwa shi ɓangaren, zan ma ajiye link ɗin ɓangaren description, sai ya duba link ɗin a ɓangaren description. Yanzu wannan PayPal account ɗin ina amfani da shi, duk da ba wai sosai nake amfani da shi ba, to amma ina yin transaction da shi sosai in yanda ya kamata lokaci zuwa lokaci, sannan ina receiving ɗin payment da shi. Ina ga yanzu kusan ya kai shekara 4 shi wannan PayPal account ɗin, amma ban taɓa samun matsala ko ai limiting ba ko kuma restriction da sauransu. To idan har kana so ka kare kanka da PayPal account, za ka iya zuwa ka kalli wancan bidiyon. Sannan akwai abu na ƙarshe wanda kafin mu tashi, bara mu ga abin da ya kamata mu yi magana kafin mu tashi. Shine idan ya kasance PayPal account ɗinka ya samu matsala, sun ma limiting ɗinsa, za ka iya ƙoƙari, tunda already kai business account kake running na PayPal account, za ka iya zuwa ka yi refunding ɗin kuɗin back to wanda ya turo ma kuɗin. Maybe ka amfani da check out irin wannan na website ɗin na da na yi adding. To already ai shi wannan zai acting a kamar buyer ne, kai kuma tunda business account kai creating na Dubai, to zai kasance kai seller ne. To don haka sai ka yi refunding ɗin kuɗin zuwa shi buyer ɗin, saboda idan suka yi ma limiting ɗin account ɗinka, zai ɗauki kusan kwana 180 kafin su ɗaga ma ƙafa haka yi ɗin kuɗinka. Sannan wani lokacin ko da lokacin ya cika, ba lallai su saka ma kuɗi ba, saboda PayPal, they are very strict. Shi isa ba kowa ne yake iya harkar amfani da PayPal domin ya samu riba ba, ko kuma canjin dala da sauransu domin ya samu riba, saboda haɗarin da PayPal yake da shi na kullewa. Sannan kuma banda wannan, PayPal suna da kamar ɗan ƙaramin limit na transactions. Gaba ɗaya abin da suke barin ka kai transacting ba shi da yawa a shekara. Bari mu ga ɓangaren profile settings. Ok, ba wai profile settings za mu je, ɓangaren account setting kai. A nan za mu ga kamar limit. Yawwa, idan ka zo nan za ka ga iya limit ɗin transaction ɗin da kake da shi a shekara. To duk da wannan PayPal ɗin ba wani amfani ke da shi ba, amma kun ga kusan, bari mu ga, ina ga nawa a wata, nawa za ka iya karɓa. Gashi nan 358 ya rage min in ci a cikin $599. Oh, ok, kuɗaɗen da zan iya receiving kenan a shekara. Sannan kuɗaɗen da zan iya sending su ne gashi nan 3160 kaza dai, 300 600 and 3689 su ne abubuwan da zan iya karɓa. Amma daily transaction ba su da wannan. Sannan a nan wajen sai suka ambaci cewa za ka iya ɗaga limit ɗin naka idan har kana so. To idan kai mazaunin Dubai ne ko kuma kana da document na Dubai, to za ka iya zuwa nan a hankula ka yi ɗaga limit ɗinka, ya kasance limit ɗin naka ya tafi in so many thousands of dollars, domin ka yi amfani da shi wajen yin hada-hadarka. To amma idan already kana Nigeria ne ka buɗe account ɗin Dubai na PayPal, to bana advising cewa ka je ka yi lifting ɗin wani limit ɗin naka, saboda za ka samu matsala da su. To kusan wannan shine dai bidiyon da Muka ɗan ta alƙawari za mu sa, kuma insha Allah yau mun cika alƙawarin saka bidiyon. Don haka ina son in ga comment akan idan akwai tambayoyi ko kuma akwai ƙarin jan hankali da sauransu. Sannan zan yi ƙoƙari a cikin waɗanda suka sa suka yi comment, in samu wanda na ga comment ɗin nasu is encouraging, in nemi cewa su turo min lambar wayar su ta WhatsApp. In ya so sai in tura musu shi wannan littafin nawa da na yi creating ɗinsa na PayPal account. Duk da dai da na ce ba zan ba kowa ba, amma ina ga ya kamata a ɗan yi giveaway, to zan ba da littafin ga wanda suka samu suka yi comment ɗin da ya burge ni akan wannan bidiyon da na yi na yau. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.